Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya mana ya datar da mu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken kaskon wuta. Amma kafin nan, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yaye mana dukkanin damuwanmu. ‘Yan uwa da suke da juna biyu mata, muna roƙon Allah ta'ala ya sauke su lafiya. Waɗanda aka samu ƙaruwa na haihuwa kuma, Allah ya ma yaran albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Kaskon wuta. ‘Yan uwa, abubuwa sun rincaɓe, ko ina gashi ake yi saboda kaskon ya ɗau wuta. Amma duka in muka taru muka mai da hankalinmu guda cas, me ya kamata mu fahimta? Wani karatu aka juya wanda yake buƙatan mutane su biya shi. Wani littafi aka buɗe wanda yake buƙatan masu hankali su kalle shi. Wani jarabawa ake rubutawa wanda yake buƙatan gwanaye. Yana da kyau mutane su fassara wannan kurman baƙin. Kawai abin da zan gargaɗe mutanenmu, mu yi ƙoƙari mu sha fate a gefen kwano, kar mu tsoma hannun tsakiya, don faten yana da zafi. Kuma kar ka yi amfani da ludayin tasa a kunu mai zafi, ka samu na duma, kuma ka zan shan shi a hankali, saboda hankalinka alƙalinka. Kaskon wuta. Mafi yawanci yanzu duniya ta tafi wani guri, a jiya tana wani gefe ne. Duk kafafen yaɗa labaran da ka shiga kake gani, social media kala-kala, duk abin da ake nuna maka cewa Amerika za ta je ta kai ma Iran hari. Mun ɗauki tsawon satuttuka a cikin wannan taraddadi da yanayi da fargaban mai zai faru da Iran. Abin ya zo ya ci tura yau kwana 4 zuwa 3. Aka bankaɗo wani baƙin littafi wanda ake kiran shi da Jeffrey Epstein file, release of the file. Yanzu duk kafafen yaɗa labarai da podcast da ake da kake saurara da wasu program kala-kala, za ka ga bayanan yana tafiya akan wannan shaiɗanin mutumin. Yanzu ina suka karkatar da hankalin mutane? Can. Can gefen ne suka karkatar da hankalin mutane. Amma tambayan da nake muku, kuna tunanin ba su san abin da Jeffrey Epstein yake yi ba ne fiye da shekara 40? Sun sani. Kuna tunanin dukkan abubuwan da suke aikatawa na pedophiles ba satanic devil demons ba ne suke aikata shi don su yi sacrificing Allahn da suke bauta mawa, shine Baal Moloch? Kun sani, sorry, sun sani, wasunku ne ba su sani ba. Kuna tunanin an fito da file ɗin nan ne kawai haka kawai? A'a, yana da dalili. Dalilan fa kala-kala ne a ciki. Amma me yasa suka fito da file ɗin a 2026? Me yasa suka fitar da shi a 2026? Shine suke da buƙatar 666. 666 is a devil number. A wannan 666 ɗin da suka fitar, sun tabbatar ma da mutane cewa za a yi ko zai kasance za a yi zuban jini ko za a yi tonon silili da duniya wanda bata taɓa gani ba. Za a samu shift of the economy or reset of the world. Mafi yawancin mu da dama muna ta kallon abin kaman wasa. Yanzu ga shi abin ya zo ya ƙwanƙwasa mana ƙofar gida, yana ma sallama da mu mu fito. To a daidai wannan gaɓar ya kamata mu mai da hankalinmu guri guda. Mu gane cewa inda baka san me ake nufi da conspiracy theory based on the mainstream media ba, yau ka sani. Su wa suke da file ɗin Jeffrey Epstein? Su waye? Su ne Yahudun ne. Su waye ke ma aiki? Su ne Yahudun ne. Su wa ya gama ma aikin? Su ne Yahudun ne. Me yasa ya musu aikin? Me yasa ya gama aikin? Me yasa suka fito da abin? Saboda dukkanin wani wanda yake cikin wannan file ɗin yana da babban muƙami a duniya, fitacce ne kuma wanda aka sani. To amma abin da zai baka mamaki, abin da zai ɗaure maka kai, ya kasance haramun ne a gare ka kai a ƙarƙashin ƙungiyar human rights ka auri yarinya 'yar shekara 14, 15 ko 16. Ko da shekarunta 17 ne, za ka ga an kawo 'yan human rights sun zo saboda sun raina ka. Suna gaya ma ana kare haƙƙin bil'adama.
Amma 'yan human right ɗin da suka ƙirƙiri wannan ƙungiyar ta human right activist ɗin, wanda suke kare haƙƙin bil'adama, sun kasa kare rayukan yara ƙanana mata Turawa, 'ya'yansu da suka haifa. Conspiracy theory, pedophiles, child trafficking, kuma duk wanda ba kai tsammani ba yana cikin wannan files ɗin, da wanda kai tsammani. Aƙalla a ƙarƙashin child trafficking, daga iya ƙasar Turkey kawai an siya yara kimanin yara ƙanana mata, an yi trafficking ɗinsu to Epstein, aƙalla ya kai yara na dala miliyan 400. Dala miliyan 400 daga Turkey. Kar ka yi magana irin su Greece, ƙananan ƙasashe da sauransu. Amma ya abin zai ta baka mamaki a ce ƙasashen da suke da tsaro da kula, to mai tsaron ma ɗalibin wannan dodon ne. Kuma shi ana sacrificing ɗin shi ne da yara. So me ka fara hankalta a kai don ka gane? So evil deed ɗin da suka yi ko kuma suke kan yi fiye da shekaru mai zuwa. Yanzu gashi sun fito da shi cewa suna yi. Ba fa bari za su yi ba, ba kuma kama su za a yi ba. Akwai waɗanda za a kama. Wasu yara guda uku da suka fara tona su waɗannan asiri kamar Jeffrey Epstein, kashe su aka yi saboda ba a son su tona asiri, is not yet time, lokacin bai yi ba. Sun san cewa in suka sanar da wannan, mafi yawancinsu za su samu matsala, amma sai suka yi deciding su sanar saboda akwai abin da suke so su aiwatar. So abubuwan suna da yawa sosai wanda ya kamata mu kalla. So Allah dai ya datar da mu. Amma wannan kaskon wutan zai ci abubuwa da dama fa. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na furta maka kaskon wuta, in ka koma baya za ka ga already Jeffrey Epstein ya ɗan yi mu'amala da developers na Bitcoin. Ya yi abubuwa sosai. So this is how things goes. Abinda da yawan mutane suke kallo ko suke ganin ba zai yiwu ba, su ya yiwu a wajensu. Yanzu sun turo da wannan files na Jeffrey Epstein, amma sun tabbatar da za a shiga cikin wannan, to waɗannan dark horses ɗin da black elites ɗin nan. Most of the Wall Street su ake so a karya through waɗannan abin. Su a Jeffrey Epstein yake gayyata masana, manya-manyan shugabannin ƙasashe, manya-manyan sarakunan ƙasashe, manya-manyan celebrities, manya-manyan waɗanda suke yin fim. Mafi yawanci ka je ka duba. Allah ya rufa asiri, Allah ya datar da mu. Kaskon wuta. Wannan na ɗan yi muku shimfiɗa ne ta yadda za ku iya yin bincike. Yes. Allah dai ya mana. Allah ya datar da mu. Bayanan suna da yawa sosai sosai. Da aƙalla kimanin almost 2 million pieces ne na file ɗin da yake hannun Jeffrey Epstein. So Allah dai ya rufa asiri. Allah ya sa mu dace.